Hello matakan biyu al'ummar jihar Zamfara, Batino kunkudu mukudus ora da ta zarzawa na fito in gaya muku gaskiya. Ina roƙon Allah ya fidda jihar Zamfara daga wannan musiba da take ciki. Gwamnatin nan da kuke ji da gani, idan ba mun ta san mata tsaye ba, in ba sai sun hallaka jihar nan ba, in tafi a keke. Shin jama'a, mulki hauka ne? Ta kai al'ummar jihar Zamfara yanzu ba sa ma gane 'yan uwansu. Ta kai sai kaga ɗan uwanka ku yi ido biyu da shi bai gane ka ba. Sai ka cin mai ka ce wani gaba kake da ni, ice maka billahi lazi ba laifin da kai min. Kun ganni nan har tahiya ni kai wando na ifita ban ma sani ba, sai an cin man an ce malam ga wandon. Duk ɗan jihar Zamfara yanzu iya cikin wannan yanayi. Babban matsala ta jihar Zamfara, 'yan uwana da suke ƙauye ga su cikin musiba, amma mutumin nan ya wanke ƙafa ya tafi ya kai dukiyar mu a ƙasar waje. Mu kuma nan a ƙauye ga anan cikin gari babu zaman lafiya, birni da ƙauye ta ko ina faudau kake ji. Mutumin nan baya son jihar Zamfara. Ya zo i cika arjihansa ne, shi isa duk inda yake zaka ga ya tafi nuna cewa 'yan Zamfara na cikin duhulul wakati. Suna cikin halin lahola wala quwwata, a kwasa dukiya a rabka mar ko akawun ɗin gwamnati baya sa su. Idan ba akawun ɗinsa iki sa ba, in tafi a keke. Gayan nan haka ike ɗiba dukiya al'umma iya canza ma ɗiyansa jini, iya canza musu kumatu, kullum sai sun ƙara laushin kumatu. Mu ba za mu yarda ba mu zura ido a cuci al'ummar jihar Zamfara. Domin mun gadi faɗin gaskiya daga mai girma Matawalle Maradun. Bardan ƙasa Hausa, Shatiman daular Usmaniya, wallahi wannan muƙamin banza ba ta sa a baka shi. Sai in ka kai mai basira irike ta sannan a kwashi wannan mukami a rabka. Mai girma Matawalle Maradun, yadda ike son ɗiyansa haka ike son mu. Abin da ike so ga kansa idan ba shi ike fata ga duk al'ummar jihar Zamfara ba, in tafi a keke. Ki dinga jawo 'ya'yan talakawa iya sawa jikinsa. Ko da ya tafi wata ƙasa, billahi lazi akwai wanda zai ci gaba da rulin gwamnatin nan ta tafi fiyat. Mu mun gaji da za a yi za a yi ba mu ga komai ba. Yanzu mu abin da muke so, idan mutum ya faɗa abu fiyat mu ganshi, idan ba haka ba sai mun buga shi ga sikirin. Kuma a ci gaba da addu'a Allah ya dawo mana da wanda muke ƙauna, wanda yake kaunan mu, mai girma Matawalle Maradun. Dan haka na gode muku, ni ne dai na Kurabson Comedian, tsohon ɗan shalishu.
Ka lashe wannan zangon.